Siyasa dole ce kuma ba za a iya gudunta ba. Duk inda aka samu jama'a dole sai da shugabanci, kuma ba a samun shugabancin nan sai da siyasa. Ko ka yi siyasa ko kar ka yi siyasa, dole ne siyasa sai ta shafi ka ta fannin abubuwa da yawa: dokoki, haraji, tsaro, ilimi, kiwon lafiya da sauransu. Kaga barin siyasa kamar barin wasu su yanke maka hukunci ne. Addini ma bai hana siyasa ba. Fiyayyen halitta ya kafa tsarin shugabanci a Madina, kuma bayan wafatinsa sahabbai sun ci gaba da siyasa, kamar Abubakar Siddiq da aka zaɓe shi a taron Saƙifa, kamar Umar bin Khattab shi ma ya kafa tsarin mulki mai tsauri, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fuskanci rikice-rikicen siyasa, kuma duka wannan bai saka an daina siyasa ba har yanzu. Wannan na nuna siyasa tana cikin rayuwar musulmi ne tun asali. To wai tsaya ma, idan mutanen kirki suka ce ba za su shiga siyasa ba saboda ana abubuwan da ba su da kyau a ciki, to su waye za su shiga? Kun ga na banza ne za su shiga su yi baƙe-baƙe, sun samu rahusa su ci gaba da gina kawunansu. To wannan shine exactly abin da ke faruwa a arewa. Ni mutumin kirki ne, ana ganin girmana. Amma yau da na shiga siyasa shi kenan na zama mutumin banza ɗan son rai. Wannan yasa zaka lalaba kaf 'yan siyasa ka kasa samun mutanen ƙwarai saboda suna son su tsira da mutuncinsu. Wallahi wannan bahagon tunani ne da aka yi manipulating ɗinka aka saka kake yi. Saboda haka duk wani wanda yake jin shi mutumin kirki ne, musamman matasa, ina baku shawara tun asubar fari ku yi maza maza ku shiga jam'iyyun siyasa a ci gaba da damawa da ku. Ba wai sai wasu sun riga ku fahimtar gaskiya sun shiga siyasa suna tallar ɗan takara ku rinka yi masa kallon mutanen banza. Kallon biri kuke yi masa suna yi muku na ayaba. Duk yadda ka kai da ƙwarewa gurin faɗar gaskiya da neman hanyoyin mafita ga jama'a, idan babu fawa a hannunka ba labari. Mun ƙirƙiri tafiya ta HMD Movement, mun gina mata structure wadda a shekaru 3 za ta iya canza tunanin duk wani matashin arewa, amma shiru kake ji saboda mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu da iko a hannunmu, ba mu da kafofin yaɗa labarai, ba mu da murya. A nan jihar Katsina mun yi ƙungiya ita ma ta wayar da kai da gina matasa da canza tunaninsu. Mun tsara mata constitution da white paper, har rijista mun yi mata da gwamnati, amma muna kallo saboda mun ce mu ba siyasa za mu yi ba. Ba mu da gwamnati, ba mu da kuɗi, dole muka zuba mata ido. Yau idan da da mu aka yi faɗi tashen siyasa aka kafa gwamnatin jihar, ko dai da an zage mu, to za mu iya amfani da wannan damar mu amfanar da al'umma. Sai fa mun farka.